Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, ina masoya Nijar, ga labari mai daɗi fa. Ƙasar Togo tana shirye-shiryen shiga ƙungiyar mu ta AES. Shin me ra'ayin? Wallahi mu dai abin farin ciki ne a gare mu. Muna fatan Allah ya sa hakan ya tabbata. Dan saboda ko 'yan kasuwar mu su samu sauƙin ɗauko kaya daga ƙasashen waje su zo su aje bakin mu. Alfahari ne gare mu sosai baban cin hakan. Kuma muna jaddada muku da cewa idan har Allah Ubangiji ya sa hakan ya tabbata, to wallahi za mu samu ci gaba kuma da haɗin gwiwa da kuma samun ƙarfin gwiwa, kwanciyar hankali da kuma yaƙi da ta'addanci cikin yankin ƙasashen nan namu. To wallahi sai dai mu ce alhamdulillah, sai dai mu ce alhamdulillah. Allah ya sa hakan ta tabbata. Muna yi wa kowa kyakkyawan fata alheri, kuma da fatan kowa ya sha ruwa lafiya. Alherin Allah ya kai muku a duk inda kuke: Nijar, Najeriya, Cote d'Ivoire, Senegal, har da 'yan Chad naga suna kallo. Wallahi duk muna godiya kai.
A yau labarin da muka zo muku da shi shine labarin uranium kin Niger, wanda an ba da shi da wani kamfani wanda a da suna Layya, wanda kamfani ne na haɗin gwiwa na ƙasashe daban-daban na duniya. Tunda wannan kamfanin, ƙasashen da ke cikin shi ƙasa 180 a cikin shi, amma shekara ta 2023 zuwa shekara ta 2024, ƙasa 35 a cikin mamburkin wannan kamfani, kamar yadda dai rahoto ya zakaran da yadda mun ka yi bincike mun ka samu da shi kamfanin ana raɗe raɗin kamar a kwanan nan ne Nijar ta rattaba hannu. Ba sai jiya ko yau, amma dai yau ne rahoto ya fito na cewa Nijar ta rattaba hannu a kamfani na Laya wanda zai ci gaba da aikin uranium kin Nijar. To wannan kamfanukan suna yin ayyuka daban-daban a cikin duniya, wanda ƙasashen da ke cikin wannan kamfanin mambar su ne ƙasa 180, wanda ƙasashe duka za mu aza muku ganin ƙasashen da ke ciki, wanda ke tare da shi, da shekarun da suka shigo. To ƙasar Nijar a yau dai suka rattaba hannu da wannan kamfanin, kuma zai ci gaba da aiki a ƙasar Nijar. Amma mu kiran da muke da mahukuntanmu shine ya zan Allah sa sun yi yarjejeniya wadda za ta kai Nijar gaba, wanda mun gani ƙasar Nijar muna fama da rashin fita, kuma da uranium ki da shi ake yin fita. Kenan a samu a yi muna ko da central guda ne. Duk yarjejeniyar da za a yi da wani kamfani, ya kamata a yi yarjejeniya ta, tunda mu adda uranium. Bai yiwuwa muna haska duniya muna cikin duhu, mu kuma mu ne ke haska duniya kuma ƙasar mu tana cikin duhu. Kenan mahukuntan mu su tsaya su buɗe idon su, su san cewa duniyar nan fa kowa ya ma ƙasar shi, ya ce da ƙasar shi gaba ne, kowa ya ce da ƙasar shi gaba. Su yi yarjejeniya ta duk ƙasar da za a ba mu, babu ruwan da ƙasar da za a ba, amma ni a tsaya a yi muna central a cikin ƙasar wadda za a haska ƙasar mu, wadda za a samu a buɗe kamfanuka a ƙasar mu, mu ma mu yi aiki kamar kowane ƙasashe. Yau babu amfani muna ciro uranium a cikin ƙasar mu, amma ba mu da central ko guda na uranium. Tsakanin da Allah, mahukuntan mu, ku wannan abin ba abin kunya ba ne a gare ku? Mu muna jin kunya duk inda mun ka je mun ce mu ƴan Niger ne, a ce uranium yana fitowa da ƙasashen mu amma ba mu da fita. Muna jin kunya. In ku ba ku jin kunya, to da da za ku yi da wanga kamfanin, tunda kamfani ne na duniya gaba ɗai, duk ƙasashe suna ciki yawanci, sai mu ce yalla ƙasa ba su ci ƙasa 10 zuwa 18 da ba su ciki, tunda duniya ƙasa 198 ne, to ƙasa 180 suna ciki. Kenan ƙasashen da ba sa ciki yan kalilan ne a ba sa ciki. Gashi nan wanda a shugaban kamfanin, wanda kamar shine r director ko kuma presidentin kamfanin komi, shine Rafael Abinga Marino, wanda kamfanin, cibiyar kamfanin tana ƙasar Autriche. Cibiyar kamfanin tana cikin Autriche. Dan shi ne mun kawo muku tarihi har shekarun shi Rafael kin, ga shekarun shi, ga ƙasar shi ta ainihi, ga komai, ga tarihin kamfanin, ga ma'aikatan da adda kamfanin, ga ƙasashen da a cikin kamfanin. Kenan yan Niger, in ma bincike za a yi, aje a bincika wannan kamfanin, yarjejeniyar za a yi da shi, a yi yarjejeniya ta gaskiya wadda za ta kai ƙasar Niger ga ci gaba. Kun dai gani, ƙasar Burkina tana ciki, ƙasar Niger suna ciki, ƙasar Sudan, ƙasashe da yawancin ƙasar 180 a cikin wannan mamburkin wannan kamfanin a can baya kenan. Amma kuma da mun kai bincike kuma sai mun ka samu a cikin shekara ta 2023 zuwa ta 2024, ƙasa 35 an mambar. To ba mu san waɗancan ƙasashen an wace su ne, sun fita ne, ya akai, ba mu sani ba. Sai an ƙara bincike kuma mai zurfi a gano ya ake ciki.
Ina yan uwa 'yan Nijar, dan shi kullum muna kira 'yan Nijar, al'ummar Nijar, mu samu kasan mu ido. Allah sa wagga yarjejeniyar da mahukuntan CNSP suka yi da wanga kamfanin na Layiya, Allah ya sa zai kama Nijar ci gaba, kuma Allah sa su yi yarjejeniya mai amfani ga 'yan Nijar. Kuma muna fatan sun yi yarjejeniya cewa mu ma ai muna central na fita, tunda da uranium ake fita. Muna haska ƙasashen duniya, amma kasan muna cikin duhu. Mahukuntan mu, ku buɗe ido. Mahukuntan mu, ku yi aiki dan ƙasar Nijar, ku yi aiki dan ƴan Nijar, ku yi aiki dan ciyar da Nijar. Babu ruwanmu da ƙasar za ta ɗauka uranium kin, kuma babu ruwanmu da ƙasar da za ta ɗauka ma'adanin. Muddin za a yi kamfanin da za su gyara ƙasashen mu, muna goyon baya. Dan shi mun kawo muku wanga labarin ƴan Nijar masu bincike, kuma ƙara zurfafa bincike akan wanga kamfanin da zai ɗauka arzikin ƙasar Nijar. Kuma ku muna partage cikin shi, yan uwa, da shike wanga sabon labari ne, kuma mun zaka da dan bincike da mun kai, da shike ba mu yi bincike dai mai zurfi ba, amma mun dan yi bincike daidai gwargwado, mun samu komai da shike faruwa a cikin kamfanin da mutanen da ke cikin kamfanin. Mutum nawa ne? Mutum 2,500 a abin da mina nake cewa member na kamfanin kenan. Ba za mu iya zakkuwa muku da komai a buɗe ba, amma za mu ci gaba da bincike bisa ga kamfanin. Muna godiya, yan uwa.
السلام عليكم، أهل التحية، عبد الله معاكم. هو ربي يحفظكم، ربي يسد أشركم. هذا رسالة، رسالة للرئيس الدولة بتاع ليبيا. قسما بالله حاجة تصير في ليبيا هذا عبد الله مش راضي. هو الدنيا كله تعرف ليش علينا مسلمين هو نصوموا هو نصلوا، عشان علينا أفاريق يشدوا إخواننا يدقوهم. ليش؟ كل واحد يبي يفتش رزقه. حفتر، انت ابونا، انت نادم كبير، عمرك 80 سنة أو 70 سنة، وشك شنو؟ الموت، وكل نفس ذائقة الموت. أو يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر. تجي خيرك انت مفروض كل الشباب بتاعك هيك يدقوا الشباب، يفرشوا الشباب، يقتلوا الشباب في بلد بتاعك. أخاف من ربي. زمان قذافي الشغل هذا ما دار بكل. هو عبد الله كله مش راضي. هو ضروري نكلم في الموضوع هذا، قسما بالله كان نموت نكلم. ليش؟ أفريقيا حتى هي ليبيا، حتى هي أفريقيا. غيرك عشان نمشي نفتشوا حلالنا يضربونا يشدونا. مفروض كان شدوا البني آدم ما تبوا يقامس على اليوم شديتوه، بكرة سفروا. ليش تكربوه 3 شهر، 4 شهر؟ قسما بالله، قسما بالله حساب فيه. هو الدنيا مش تموت ربي بيحاسبك، انت في الدنيا الله بيحاسبك. هو عبد الله ضروري يكلم في الموضوع هذا. هو من اليوم أنا والله كان شفت الظلم ما أنا قصدي، كان نموت نكلم في صحيح، ومش الا ليبيا بس، لحد بلد بتاعي كان شفت الشغل الغلط نكلم. أنا خايف من الله، رزقي عند الله، موتي عند الله. هيك يكربوا التشاديين، هيك يكربوا نيجيريين، هيك يكربوا شباب، هيك يضربوا. ليش؟ أنينا نيجير، نيجيريا، التشاد، السودان، ليبيا، كلنا واحد. عدل الموضوع هذا. هذا رسالة من عبد الله، قسما بالله رسالة. أنا نحبك قبل نكلمك، كما نحبك نخليك. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يراه، فمن يعمل مثقال ذرة شرا يراه. ما تدخلني، ما تدخلني. رسالة فا أو تسمع.